Wannan sunansa Barewa, ɗan jagaliya ne kuma yaran 'yan siyasa ne. Ya yi bidiyo ya bayyana cewa zai kashe Sheikh Ayuba Musa Lukuwa da kuma Murtala Asada. Gashi nan da wuƙa yana nuna ta, yana cewa zai kashe waɗannan bayan Allah, waɗannan malamai na jihar Sokoto. Wannan mutum kowa ya gani, wannan bidiyon ya zama shaida dukkan abin da ya faru da waɗannan maluma namu guda biyu, to shine kuma laifinsa ne. Alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, Sheikh Murtala Asada ba a zaune yake ba, saboda irin waɗannan marasa kunyan masu ƙaryar rashin kunya yake da bindigarsa. Wannan mutumin ai ba a nan zai zo yana ta barazana ba, kamata ya je, ai ya san inda zai samu Murtala Asada. To dai ana kira ga gwamnati ta jihar Sokoto da ta ɗauki mataki akan wannan barewan tun kafin al'amari ya zo ya fi ƙarfinta ko kuma ya zo ya fita daga hannunta. Irin waɗannan abubuwan suna kawo illa sosai, su suke kawo rikice-rikicen addini da saɓani mai tashin hankali. Amma idan gwamnati ta kama wannan mutumi tare da gurfanar da shi a gaban kotu saboda wannan barazana da ya yi waɗannan malama guda biyu, to insha Allah za a samu zaman lafiya. Ku saurara ku ji abin da yake faɗa, ku zama shaida kuma.
Assalamu alaikum jama'a. Bari Allah, bari Rasulullahi. Lukuwa. Wagga sunanta wallan Lukuwa da dan durin uwar can na asara.
Murtala Asara.
Dan dai durin uwar can na asara. Ya samu sunan dan durin uwar can na asara mai katon ciki, wallahi dai na tsara. Allah ka gwada min na hau tumbin nan naka dan martaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi
wasallam. Wani wala la launa ha. Wallahi kuje nake. Na yanzu ina biyan buƙata ta sai in ji sai.
Musa ke dai ka buki.
Ni ba ina nake da Allah asara, wallahi ka rige ka shiga burakin. Wallahi ko ka tuba ban barin ka.
Ana haɗan.
Wallahi Lukuwa ko ka tuba, wallahi tuban mazuru na kai. Kuma da ka koma tahowa gidan sarki sai na ci ubanka wallahi. Wallahi Lukuwa duk kowa zuwa ta san tadda, wallahi sai na ci ubanka. Ka da san ina wancan gidan. Ko an ka ce sarki ya ce ka yi idi ka ƙiyo, na nufi da Allah yanzu idi dole in ma ka kai idi. Sai babu wallahi da waya ka kai idi Lukuwa. Wallahi ko ni ko ka sai mun yi ɗan ƙuriƙan kusu da kai. Na rantse Allah da ni da kai, Allah ga ka bari mu kai idi. Na yi son mu tai ai joji men gaban Allah. Aka gani kowa Annabi Muhammad wallahi. Kai ni wallahi ban barin ka. Wallahi ni kan kun rige kun wallahi daga nan Allah ya haɗa ni da ku waɗa ya ƙare. Na nan ji da Allah ban barin ku. Lailan wani haran wallahi ban sai ban sai suwa sai mun gama. Wallahi tun da sahi babu abin da naka bi da wallahi in ba information ɗin ku ba domin ku bi nawa. Wallahi ni ba huɗu ana. Wallahi ko ina zuwa ni kai. Wallahi ban barin biɗa ku har abada. Sai yadda mun kawo wallahi. Ban koma kwana wallahi sai na kan ma. Wallahi da kaga na kwanta kwanan da Allah ya kawo min na ba da son raina ba. Wallahi ban siye ban siye suwa. Ban siye ban siye suwa wallahi. Na aji talla, na aji sana'a, na aji biɗar kuɗi, wallahi kuwa ɗaya ne ka biɗa sai asara. Na nan dan su a fes ake. Saura a kis a kis. Wallahi ɗaya rana za mu su wush. Bidan da na gaya muku waɗannan zuwa Monday, dan Monday dole in gane ku. Don wallahi kai ƙasa ta ɗan bura uba ta take. Wallahi tattaki na za mu yi. Da mai manjagara da mai kwasa da mai adda da mai kwalba. Wallahi Sakkwata kowa ya to ya jefa ya samu alfarma Annabi Muhammad. Wallahi in za a jihadi wallahi fi sabilillah ga ka bari a bakka.
Dukan mu da ana.
An gonga bari ni kwashe lada babu rana. Wallahi ko kai sai mun gasa ka. Shi ya ba mu. Dan kwacci ka wallahi bana ya ci. Wallahi da sai mun soye ga shege. Naman maki annabi mi owanan ci wallahi kai kan da sai mun gasa ka. Kai Lukuwa durin uwarka, durin uwarka so durin uwarka barewa ta. Assalamu alaikum jama'a. Bariyo Allah, bariyo sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai Murtala Asara, yaron ɗebabben albarka Lukuwa. Ka san remember ka tuna muna gidan yari ka taɓa Mujaddadi Ɗan Hore ko? To yanzu kuma shi kuma mai gidanka ya taɓa Annabi Muhammadu kai adda baki. To wallahi na rantse da Allah za ka haɗu da barewa Allah, za ka haɗu da barewar Rasulullahi. Wallahi tallahi sai mun yi mu sai mun gwada ma kowa mu wallahi. Na rantse da girman Allah sai mun gwada ma Sokoto birnin Shehu ta birnin Muhammadu Rasulullahi ta. Durun uwa ka durun uwan Lukuwa ka je a barewa ta. Allah zai haɗa mu da kai wallahi. Na rantse da Allah duk wanda ke cewa uwayen Annabi Muhammadu na wuta ya ce ba a tawassuli da manzon Allah ƙiri-ƙiri ya faɗa musu magana. Wallahi mun hi ƙarfin ka, mun hi ƙarfin Ubanka mu ƙarfin mai gidanka wallahi. Ina nan ce da girman Allah. Mu ba mu da kuɗi, ba mu da wani ƙarfi, amma mu muna da Allah. Kuma wallahi sai mun hauka dan durin uwa, durin uwa ka ni na barewa ta uban durin uwarka. Kaja barewa ta. Za ka gane kurinka wallahi. Na rantse da girman Ubangiji na shirya ma mutuwa kuma za ka mutu dan durin uwa. Wallahi sai mun hauka. Wallahi na rantse da girman Allah ka ɗauko ruwan dafa kanka kuma wallahi mai gidanka ya ɗauko ruwan dafa kai ne. Ni ban ce ma kowa ba, ni ɗin gana ishe ku wallahi. Na rantse da girman Allah. Wallahi wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Mallam Nura Hausa ya haƙarin ka wallahi. Ni na isan musu dan durin uwa ka ba. Za ka gane kuranka wallahi. Wallahi za ka gane kuranka.
Muna addu'ar Allah Ta'ala ya tsare mana malumanmu guda biyu na sunna, Sheikh Ayuba Lukuwa da Malam Murtala Asada. Allah ka kare su daga dukkan waɗanda suke son su ƙulla musu sharri ko suke son su cutar da da'awarsu ko kuma suke so su cutar da su ko iyalansu. Allah ka tsare su, Allah ka karɓi dukkan ayyukan da suke, ka saka musu da mafificin alkhairi. Amin ya Allah.